To Suleiman Kotu, me ke da kai wannan karan?
Matsayina na PRO na ƙungiyar agaji ta Jama'atu Nasril Islam reshen jihar Kaduna, da yawun dukkan ƙungiyoyin agaji bakwai da jiya aka tara mu a ɗakin taro na gasan karatun Alkur'ani da ke nan Kinkinau, wanda Ahmad Muhammad Makarfi ya gina. Aka gaya mana cewa mu zo mu haɗu wurin nan tun ƙarfe 9 na safe. To ka san shi ɗan agajin aka kira shi, tunanin shi za a koya mai yadda ake tsaida jinin haɓo ne, ko kuma an yi karaya za a iya ɗaura karaya ya takadarin kulli ya kai mu likita ya kwance, ko kuma a koya mana yadda in gobara ya taso za mu kashe. Kawai sai aka gaya mana cewa mu mu zaɓi APC daga sama har ƙasa. Sai yasa ƙungiyoyi nan gaba ɗaya bakwai da Jama'atu, JIBWIS Kaduna, JIBWIS Jos, Fitiyanu, Munazzama, Hisba, Jindillahi, mun barranta kanmu da taron da aka kira a jiya, domin mu ba karan farautan wasu 'yan jam'iyya ba ne. Muna da ra'ayi na jam'iyyu mabambanta a cikinmu. A matsayina na PRO na Kaduna State Nigerian Aid Group of Jama'atu Nasril Islam, da yawun sauran ƙungiyoyi na agaji da aka tara a jiya, local government 13, mun barranta da wannan taro.
Su wane ne suka kira ku wannan taron?
Akwai Sheikh Jamilu Albani Zaria, akwai sauran shugabannin ƙungiyoyin agaji wasu daga ciki, sannan akwai wasu malamai ɓangaren ɗariƙa da Izala. Babban abin da ke damuna, yaya baban gida, yanda za a janyo ayan Alƙur'ani a ɗaura ta akan APC, wanda ba daidai ba ne, saboda ba yanda za a yi ka ɗauko ayan nan cikin Alƙur'ani yake cewa: "Wa id qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." Wai a ce wai wannan Ahmad ɗin sunan Bola Ahmed Tinubu Ahmad, dan haka idan ka soki lamirin Ahmad Tinubu, dan haka ka san wanda ka soka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ban ɗauka siyasan har ta kai za a iya ɗaukan ayin Alkur'ani a juya ta akan APC ba. Kuma shi mulki, yaya baban gida, Allah na taimakon mulki ne da adalci, ba da musulunci ba. Yau ko da Kirista ne yake mulki, in yi adalci Allah zai sa hannu a ciki. Bari in baka reference: Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu anhu, ai a Kaulaha yake, kuma yan ɗariƙan da suke Kaulaha, yan Tijjaniya, waɗanda suna addinin su ba abin da ya canza shekara da shekaru, Kirista ne shugaban ƙasansu, kuma a gobe in aka sa akwati za su ƙara mai da shi. Saboda me? Saboda adali ne. In kuma da musulunci ne, a nan Najeriya Buhari ai musulmi ne. Inda da musulunci Allah ke taimakon mulki, kashe-kashen da ake ma 'yan arewa da cinikin mutane da ake yi, tsadar rayuwa, shinkafan 200 yau mudu ta koma 1500, buhu ɗaya a wannan lokacin ita ce buhu 8 lokacin mulkin PDP. Da sai mu ce inda da musulunci ne, da ba mu samu kanmu a wannan halin ba.
Ba siyasa kuka shigo da shi ba cikin al'amarin?
In ma siyasa ne, na sa a gaya min abu ɗaya wanda ba talaka ke ma kanshi ba wanda gwamnati ta ɗauke take mishi, ko da paracetamol ne a asibiti. Kuma inda a ce haka ne, da amincin da mai girma gwamna a nan jihar Kaduna ya ɗauka ya ba Malam Samuel Aruwan, sai mu ce ba mu yadda ba, saboda Kaduna State Pilgrims Board a ƙarƙashin ofishin Samuel Aruwan take. Rayukan jihar Kaduna a matsayin shi na kwamishinan tsaro a ƙarƙashin ofishin su yake. To ba aminci bane yasa aka bashi? Ta yaya za ku ɓata mana siyasa a jihar Kaduna?